Don haka saki yana hannun maza ne, ba yana hannun mata ba. Alƙali da suka gaya masa, ƙwaƙwalwarsa sai ya buga. Alƙali ashe gugunta ne. Alƙali ya ce, "Wannan kes ɗin ba zan iya ba, kes ɗin nan ya fi ƙarfi na, a kai a yi appeal ɗin kes ɗin, a kai shi wani wuri." To yanzu zan yi birki gasa, wanda ta kawo amsar tambayan nan cikakke tana da turmi mai tsada mai kyau, kuma za a ba ma shugaban mata ₦20,000 a bata. Yanzu alkali shi da aka ba shi wannan labari, shin sakin farko nan ya yi ne, ko saki na biyu ne ya yi, ko kuma saki na uku ne ya yi? Domin ai uku ne, ko ba haka ba ne? Sa'an nan da komen wanne ne ya yi? Idan ya yi, ku kawo dalili a ba da kyauta. Ina jiran amsa gobe idan Allah ya kawo mu. Alƙali Abi Laila, a ni ba ruwa na, amsa nake jira gobe. Gobe amsa nake jira ku kawo. Ai ban ƙarasa kisan ba, amma na yi birki da shi ne domin in samu point ɗin tambaya, in samu amsa. Ci gaba da karatu, kace me?
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Na'am.
والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق
Ba'id. Liyaj'ala, Allah ya ce Ubangiji yana sanyawa ne ma yulqi shaytan, wato abin da
ليجعل ما يلقي الشيطان
Ubangiji yana yin haka ne ga abin da shaidan yake jefawa.
فتنة للذين كفروا.
A'a, fitnatan fi qulubil ladina.
فتنة في قلوب الذين في قلوبهم مرض.
Allah ya ce fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun, yayi haka ne don ya zama fitina ga waɗanda zukatansu wato akwai cuta, shine wato wannan Annadaru bin Haris. In an saukar da ayan Qur'ani sai ya juya sai ya ce Alƙur'ani na tuƙa da warwara. To ire-iren waɗannan har tashin alƙiyama zai zo. In kuka ga mutane masu irin wannan siffa, in an ce fari su ce baƙi a Ƙur'ani, su ce Ƙur'ani na tuƙa da warwara, to siffan burbuɗin Annadaru bin Haris shi ya fara yin wannan abun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in an karanta aya sai ya zama fitina, wanda ya zama bai da imani kaga zai dame shi, zai shiga ya shiga ya rikice, hankalin shi ya tashi. Saboda haka wannan dalilin wannan ayan, inji Allah, ya sanya ne don ya zama wato fitnatan lillazina fi qulubihim maradun, don ya zama fitina ga cikin zukatan waɗanda zukatansu wato akwai cuta na kafirci. Sai ya ce me?
والقاسية قلوبهم.
Kuma zukatansu wato ya ƙeƙashe, ga gaskiya ɓolo-ɓolo amma su ƙi karɓan gaskiya ɗin.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah ya ce wa inna zalimina, lallai azzalimai, lafi shiqaqin ba'id, wato suna cikin ɗimuwa, wato ɓata mai nisa, suna cikin rafkana, wato rikicewa mai nisa. In mutum ya ƙi Allah, duk yadda zaka gaya mishi gaskiya ba zai yadda ba. Yanzu Amru bin Hisham ya san manzon Allah wahayi aka mishi. Abdullahi bin Ubayyu bin Salul ya san manzon Allah Rasulullahi ne, kuma yana sallah a bayan manzon Allah. Ana yin sallan isha'i tare da shi a bayan manzon Allah. Ana yin sallan azahar tare da shi a bayan manzon Allah. Ana yin sallan la'asar tare da shi a bayan manzon Allah. In manzon Allah ya zauna a majalisi ana ba mu manzon Allah girma, shi ma zai ba da girma, amma yana bin duk duniyan addini. Idan ya ga manzon Allah ya faɗi wani saƙo, sai ya ce ɗauki doki ka bi hanya ta jeji, maza ka je ka gaya ma mutanen Makka ga Muhammadu ya faɗi saƙo kaza, a yi kaza. Daga cikin halayyarsa,